Ka ɗan rubu da wannan surutan da mutane suke kenan. Mutane ba su sani ba ne, shi sunayen Larabawa ko su suna gaba ɗaya, kowane ƙabila da wanda suke yin sunansu. Kuma yanzu kamar mu ne, idan aka je wata ƙasashen musulmi aka riƙa cewa akwai wani Balarabe, akwai wani ɗan Juma, akwai wani Audi, akwai wani Jatau, duk za ka ga su ma suna da rayuwar sunaye. Musamman kuma su waɗannan ma mafi yawa za ka suke nisba ne zuwa ga garuruwansu. Da Larabci akan danganta mutum da wasu, kamar yadda kai ma ka san ka da Kozar. To misali da Larabci ne Alkozari za a ce maka. To da aka yi aka ce Alkozari kuma sai mutane su ta dariya, suna ce wani suna daban. Yanzu duk waɗannan suna da ya faɗa, ai akwai su. Yanzu misali da ya fara da Sheikh Ahmad Mabawi, a nan Almabawi ana nufin shi Sheikh Ahmad ɗin ɗan wani gari da ake cewa Aina Madu ne. Aina Madu gari ne a ƙasar Algeria, nan ne inda aka fi Tijjani. To duk ɗan garin a Larabci Mabawi ake ce masa, ko Almabawi ko Almabawi, haka ake ce Aina Madu, sai a ce Almabawi ko Almabawi. Duk wanda ya san wannan da ya ce Almabawi, yana ya san ana nufin wani ɗan garin Aina Madu. Suna ne da Sheikh Ahmad At-Tamimi At-Tagazuti. To shi Tamimi sunan wani abu ne da mutanen ƙasar Tunisia suke sana'a ce ta wani irin wani abu wuya da ake yi da gold, sunan shi Tamima Tunisia. To me irin wannan sana'a, wanda yake da alaƙa da wannan sana'ar, sai a ce masa At-Tamimi. Ma'ana wanda sana'ar shi shine ko yin wannan abu wuya na gwal ko kuma sayar da shi. Larabawa suna danganta mutum zuwa ga sana'ar shi. Sana'ar mutum sai a ce wa wani alwara. Kaga alwara ai sunan sana'ar shi ne misali. To haka At-Tamimi an danganta shi ne zuwa ga sana'ar shi ta sayar da irin wannan ko kuma yin irin wannan abubuwa, kayan ado ne na irin na al'adun mutanen Tunis. A Taga Zuci kuma nisba ne zuwa ga garin Taga Zuta, sunan gari ne, gari ne a Morocco, yana nan a ƙarƙashin jihar Agadir, nan kudancin ƙasar Morocco. Taga Zuta sunan garin Taga Zuta, gari ne, ɗan ƙauye ne wanda a census ɗin ma 2014 da aka yi, an ce mutanen duk mutanen ƙauyen sun ci mutum 1,220 ba. Wani ɗan ƙauye 2,260, sorry, a census da aka yi 2014, gari ne Taga Zuta. Da haka idan ana danganta mutum zuwa garin da Larabci sai ce a Taga Zuti, wai da kaji wannan an san ana nufin wannan mutumin ɗan garin Taga Zuta. Taga Zuta kan faɗa wani ƙauye ne a yankin Agadir a kudancin ƙasar Morocco. Wannan kuma ne ce Alhaji Ahmad Jarbiyu a Ɗanji. Shi a Ɗanji ɗin nan nisba ne zuwa ga garin Ɗanja, Tanja, sanannen gari shahararre wanda ƙasashen duniya, mutane daga duniya suna tahowa su zo Ɗanja saboda yawon buɗe ido. Yana kan iyaka tsakanin Morocco da Spain. Shi ne kogin Mediterranean Sea da ya shiga tsakanin Morocco da Spain. Tsakanin Tanja bakin gaɓar ruwa, in ka hau kwale-kwale kilomita 16 za ka shi kenan ka shiga Spain, Tanja. To duk ɗan gari shi yake cewa Tanji. Wannan Tanja ɗin da Turanci ne suke faɗa, amma a Ɗanji saboda sunan garin Ɗanja, Ɗanja. Kamar a nan Katsina ne aka ce Ɗanja, to duk ɗan garin Ɗanja in za a faɗe shi Larabci sai a ce a Ɗanji. Wato da kaji a Najeriya in an ce a Ɗanji, ana nufin wani mutumin garin Ɗanja ne, Ɗanja ta jihar Katsina. To can ma akwai Ɗanja, ban san ba ko ta can ce suka ɗauko suka sanya a nan Ɗanja. Na yi yawo a Maroko kuma Allah zai kaddara in je ba, amma tana cikin garuruwan da na niyyar da nan kuma bana COVID-19 da nan kuma a sai na je Canja. To Tanja sunan gari ne, dan aka ce a Ɗanji ana nufin ɗan garin Tanja ne. Shi kuma Aljarbiyu da ya ce Ahmad Jarbit a Ɗanji, Jarbit, Larabawa suna ambatan ‘'ya'yansu da Jarbit. Akwai shahararrun mutane a wannan rayuwar da ake ba su mutu ba, su ma sunansu Jarbit. Misali, akwai wanda ake cewa a Dr. Muhammadu Jarbit, wanda shi ne kamar shugaban Faculty of Specific Education a ƙasar Masar, a wani gari ake cewa Damanhura, ko wata jami'a a Damanhura. Damanhura sunan gari ne. In aka ce maka a Damanhuri sai mutane su yi dariya, amma Damanhur sunan gari ne, ɗan garin sai a ce masa Damanhuri.
To Damanhur sunan gari ne, akwai jami'a garin. To akwai wani shahararren shugaban wannan faculty ɗin, sunan shi a Dr. Muhammadu Jambi, shi ne shugaban Faculty of Specific Education na jami'ar Damanhur a Masar. Sannan akwai wani shi ma wanda yana da irin sunan Jarbid, sunan shi Muhammad Sa'adullahi Zakiyu Jarbidi Aljarbid, shi kuma yana cikin membobi na teaching staff na ita wannan jami'a ta Damanhur ɗin. So Jarbid suna shi masanannen suna da Larabawa suna yin shi. Da ya faɗi a Sheikh Ahmad Aljarandi Alfasi, shi ma Jarandi sanannen suna da Larabawa suna yin shi. Daga cikin waɗanda suke ɗauke da wannan suna a yankin Tunisia akwai minista na Foreign Affairs na Tunisia, wanda ya yi ministerial position ɗin daga 2020 zuwa 2023. A shekarar da ta wuce ya sauka, amma kuma ya sake samun wani mukami a ƙasar ta Tunisia. Sunan shi Usman Jarandi. So Jarandi, Aljarandi sunaye da mutanen Tunis suke ambatan 'ya'yansu da shi Jarandi. Ga dai wani Minister of Foreign Affairs na suna shi Tunisia ɗin, sunan shi Usman Jarandi. Alfasi kuma ai nisba ne zuwa ga garin Fas, wannan sananne ne. Da ya ce a Sheikh Alhaji Ahmad Al-Halfawi Al-Miknasi, shi ma Al-Halfawi suna ne shahararre da Larabawa suna ambata yansu da shi. Daga cikin waɗanda suke shahararrun mutane suke ɗauke da sunan Al-Halfawi akwai wani makarancin Alƙur'ani, yana ma da barcin da ake saurara, sunan shi Sheikh Muhammad Al-Halfawi. Akwai kuma wani shahararren ɗan fim da aka yi irin tun zamanin da a Masar, sunan shi Nabilu Halfawi, sananne ne sosai. Ko ita ka rubuta Nabilu Halfawi za a shi. To Halfawi suna ne. Al-Miknasi kuma, Al-Miknasi ana nufin ɗan garin Miknas. Miknas, na je Miknas har ban san sauran ba. Miknas babban gari ne, daga shi sai Fas, kusa da Fas ne. Idan ka bar Fas ko ka bar Casablanca, duk ita ya fito ta wannan yankunan, ba za ka shiga Fas ba sai ka zo ta Miknas. Jiha ce babba. To duk ɗan garin sai a ce masa Al-Miknasi. Kaga da ya faɗi a Sheikh Ahmad bin Khalid Al-Kuwaimini As-Sufi. Al-Kuwaimini, Al-Kuwaimini sunan gari ne Kuwaimina a Jazair, Algeria. Gari ne cikakke, sunan shi Kuwaimina. To duk ɗan garin da za a ce masa Al-Kuwaimini, ma'ana Sheikh Ahmad bin Khalid ɗan garin Kuwaimina, birni ne a ƙasar Algeria. To wannan kenan. A Sufi kuma ya san da me ake. Sai kuma a Sheikh Al-Muqaddam Ahmad bin Khalifatul Jaridi. To Jaridi din ne ake wa to shi ma Jaridi akwai wasu shahararrun mutane da suke da wannan suna. Akwai wani malami a Saudiya, yana koyarwa a jami'ar Ta'if, kuma dan Ta'if ɗin ne, kuma har ma ya ke shugaba na menene za a ce kamar HOD na Arabic Department na jami'ar, sunan shi Sani Jaridi. Sani Jaridi dan Saudiya. Idan kuma aka ce sunan wannan da ya faɗa, Sheikh Ahmad Dabu Al-Musawi As-Sambuni, nan Musawi ɗin sunan yanzu haka akwai wani shahararren ɗan ƙwallon Morocco, sunan shi Hamzatu Musawi, ɗan ƙwallon ne shahararren a Morocco. As-Sambuni kuma nisba ne zuwa garin Abu Sambun, wani gari ne a ƙasar Algeria, Abu Sambun. To duk ɗan garin Abu Sambun As-Sambuni ake ce masa. So wannan dai shine bayanin suna da yake kawowa, ba haka nan da kai kawo su kawai dai mutane ne ba su wannan ba. Amma wannan ba yana kare shi cewa yana da labarai waɗanda ba su inganta ba, gaskiya yana da su sosai. Amma dai a wannan sunayen za ka ce sunaye ne kawai mutane ba su sani wani shi ne suke ta wannan surutu.